Daga cikin nasarorin da Allah Subhanahu ta'ala ke ba rundunar 'yan sandan jihar Kano sannan da ƙoƙarin da suke, akwai kama fitaccen ɗan ta'adda wanda ake kira da suna Barga. Barga wani fitaccen ɗan fashi da makami ne wanda ya shahara a jihar Kano a unguwar Sheka wajen lahanta mutane gami da nakasa su gami da halaka su. A halin da ake ciki yanzu, sama da mutum 10 sun kawo ƙorafi tsakanin waɗanda aka kashe musu 'yan uwa da waɗanda aka lahanta har da wanda aka cire masa rabin hanci. Barga ya aikata ayyukan ta'addanci da yawan gaske. Barga bai taƙaice da yin amfani da fitattun 'yan daba irin su Hassan Fir'auna ba, sai da haɗa da sauran 'yan ta'adda waɗanda suke ta'addancin bokanci. Domin ku a cewarsa akwai Zulke ɗan Muhammad wanda yake jagorantar sa wajen karɓo masa asirce-asirce da laƙinƙuna kamar da suke kiran su a jihar Katsina daga wajen kakanninsa. A taƙaice dai Barga fitaccen ɗan ta'adda ne da yake haɗa tsakanin ta'addanci da kuma bokanci. An kama Barga kamar da hotonsa ya nuna yana ɗauke da miyagun makamai. Yayin da 'yan sanda suka kama Barga, sun same shi da miyagun makamai masu yawan gaske. Bari mu saka muku wannan hira domin ku ji komai daga bakinsa.
Me sunanka?
Sunana Ma'azu Ashiru.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Barga.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 24.
A ina kake da zama?
Unguwar Sheka.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ya aka yi aka kamo ka?
Yanda aka kama ni, osin antidaba ne ya ɗebo squad ɗinsa na da ana nema na, ya ɗebo squad ɗinsa ya zo har gida. Har gida ya covering ɗin unguwarmu. Da ya zo ya covering ɗin unguwarmu, na shiga gida na wanka, na zan fito, sai na ji alamun maganar ma'aikata a ƙofar gidanmu da ke dama an gaya mun ga antidaba nan sun zo Sheka. An ce mun ga sunan mota gwamnati, bari in shiga gida in wanka.
Wa ya gaya maka?
Wani ne na unguwarmu yake gaya muni. Nake ce mai to bari in shiga gida in wanka in bar unguwar. Ana yin haka, na zo zan fito, sai na ji wata yayata tana
Amma me yasa zaka bar unguwar?
Eh, saboda an ce ga antidaba nan sun zo Sheka, idan na bar Sheka kaga ba za mu taɓa haɗuwa da su ba.
Me yasa baka so a haɗu?
Abin da ya sabi da ni mai laifi ne.
Laifin me kake?
Ni ina harkar sare-sare, faɗan daba da harkar taɓa kayan mutane.
Saran bishiya ko me?
Na mutum, faɗan daba.
To ina jin ka.
To aka yi haka, na zo zan haure ta bayan gida, ina hawa katanga sai suka gano ni, gashi can gashi can. Ina dira gidan bayan mu, na ƙara hawa kan wani gidan, na ƙara hawa kan kwano, na hau kan wani ɗakin, na yi haka da gudu na ga sun hawo, na ƙara na zara wuƙa, na ƙara yin haka da gudu na ga sun ƙara hawa, na murmurgina ta kan kwano, na filet, na dira wani gidan, na ƙara ganin sa ƙofar gidan, na ƙara hawa kan kwano, na ƙara dawowa saman kwano inda na baro kan ɗakin, na ƙara dawowa na ga sun mun yawa, sai ina hango ƙasa na gano osin antidaba da ke dama na san shi, na san waye shi, baya wasa. Sai na yi wulwula wukan, na wulwula wukan, sai na wulla ta saman wani gida. Da na wulla ta saman wani gida, ma'aikatan shi suka hawo, yana ƙasa, suka hawo suka riƙe ni, aka sako da ni, aka sauke ni a gaban shi, yasa aka samu handcuff, muka to division ɗin shekara ka division ɗin shi.
Wannan wuƙaƙe nawa aka samu a wurinka?
Wuƙaƙe guda biyu ne.
To bayan an kamo ka an zo nan wurin, akwai mutane da kai ka saurare su yanzu dai waɗanda suka fara zuwa mutane 10, daga wanda ya zo ya dawo kirifil a karye, sai wanda hannunsa an karya shi, shi ma ya dawo kusan gashi nan dai, sai waɗanda suke da yanka a ka, a fuska, da wanda an zubar masa haƙora da dai sauransu, gasu nan da miki kala-kala a jikinsu, kuma dukansu sun ganka, sun ji labari an kama ka, sun zo suna da ƙorafi a kansa. Duk ka saurare su ko baka saurare su ba?
Dukka kowane mutum na saurare shi, na ji bayaninsa a kaina.
Da kai da su kuke wannan aikin?
Dukka na bayar da list ɗinsa a rubuce inda muke wannan abin da su. Akwai list ɗinsa a rubuce, na bayar da su.
Sun kai mutum nawa?
Sun kai mutum 42.
An ce akwai waɗanda sun tsallake yanzu haka ba sa ƙasar nan tun wancan da suka ji ana neman ku a baya. Da waye da waye suka gudu?
Akwai Hassan Fir'auna da ya gudu, akwai Sani na Daba da ya gudu.
Ina kowanne ya gudu?
Kowanne dukkansu suna Kwatano.
Wani irin aika aika kuke da shi Hassan da wayannan da ka lissafo su din?
Eh, dukkan tare da su muke yin faɗan daba. Duk a inda za a yi faɗan daba dole dole dama da su za a ji.
Ka kai shekara nawa kana wannan faɗan daban a unguwar?
Zan kai shekara 7.
Kana yi?
Ina yi.
To mutane za su ce akwai waɗanda suka tsaya maka, misali taimaka maka haddasa faɗan tsakaninka da Allah, ko kuma a'a wani taimako da ake baka na tsarin kanka kar ka shigo hannun hukuma. Kamar su waye suke wannan aikin? Ka san dai ka ce zaka faɗi gaskiya.
To ni kowa na faɗa ba sharri ne mai ba, kuma ba wanda zan yi sharri. Idan na zo na yi ma sharri, bayan masifar da nake ciki, Allah ma ba zai banni ba. Mai faruwa ta riga ta faru. Akwai Zirgi dan Muhammad, shi nan wanda dukkanin abin da yake faruwa, Zirgi dan Muhammad shi zai ɗauki. Hasali ma yana da kakanni a Katsina, shi yake karɓo min laya ko wani guru dai in sa. Ya babbani saɓani da kwarjini, duk ya babbani wannan nasa. Hasali idan ina cikin matsala ta kuɗi, In ina cikin matsala ta kuɗi, zan kira shi in ce mai kaji kaji, ina cikin matsala, zai turo min da kuɗi. Lokacin da muka ma yi faɗa da 'yan unguwarsu, lokacin da muka yi faɗa da 'yan unguwarsu, asali ma shine nan kusan wanda ma ya haddasa wannan faɗan. To lokacin nan shi
Ta yaya haddasa faɗa?
Yawwa, lokacin akwai wasu manyan mutane a unguwarsu. Ni ban san menene abin da ya haɗa shi da su ba, shirya musu ba shirya musu ba, amma ya ce su suke sa mai ido akan exhibit ɗin da yake.
Me exhibit?
Illegal yake, yana siyar da codeine da roti da taba kuma. Yana siyarwa a unguwa. Ya ce akwai wani mai unguwa mai Abbas Khalifa, akwai wani mutumi Malam Bako, akwai wani makawan mutumi, shi wannan ban san shi ba. Ya ce su suke sa mai ido, su suke turo mai ma'aikata cikin unguwa.
To me Abbas Khalifa, me aka yi, wa yasa aka yi masa, kuma me aka yi masa, tun daga shi a zaune ya bada bayani?
Har ga Allah, mai Abbas Khalifa dan Muhammad shi yasa aka yi mai wannan abin da aka yi mai. Lokacin da yasa aka yi masa wannan abin da aka ji mai ciwo, ya ce shi fa mai Abbas Khalifa su ne nan suke sa mai ido a unguwa. Ya ce kuma shi unguwa a nan aka haife shi, a nan iyayensa suke, ga gidan iyayensa a unguwa, ba zai yi a tashe shi daga
Ya aka yi ba a kama ka a unguwar? Wani lokaci kake buya, kuma ya kake yi, kuma ina kake guduwa daga Kano in ka ji ana neman ka?
Yauwa, dama ina da gurin kasuwanci a Lagos. Daga Kano Lagos nake tafiya ni. A Lagos nake zamana in na tafi daga Kano.
To kai yanzu da ka zo hannun hukuma, akwai wata nadama da kake yi ne?
Na yi nadama 100% a yanzu ina hannu, kuma Ubangiji Allah iri irin wa'anda muke wannan abubuwan da su, Allah ya tona asirin su idan da halin mu shirye, Allah ya
Ya aka yi kai yanzu baka rufe kowa ba, duk wanda ya yi ka ba da sunansa, baka yi tunanin ka rufe su ba, ka faɗi gaskiya, me kai ka ga tunanin haka din?
Ranka da idan na ɓoye wani to ban so ya gyara ba. Kuma duk wanda kake tare da shi, indai kuna tare da shi tsakanin da Allah, ko shi ya so gaskiya ko shi kai ya so, kai dai kai tsakanin da Allah idan kana so ya gyara.
To wayannan mutanen da suka zo yanzu haka, mutane guda 10, kowa a gaban ka ya faɗi irin abubuwan da kai daga waɗanda ka karya, waɗanda ka sara, waɗanda kai wa ta'adi da makamantan haka, mutanen gari, yan bijilanti da sauransu. Me gaskiyar wannan abin da suke zargin ka da shi?
Wannan abun ba zargi ba ne, gaskiya ne na. Wannan abun da suke faɗi ba zargi suke a kaina ba, gaskiya ne wannan abu ya faru.
Akwai zargin cewa fa ka daɗe kana ta'asa a jihar Kano, ka kai shekara nawa? Sannan kuma akwai zarge-zargen cewa ka yi kashe-kashe daga nan jihar Kano da wasu jihohin. Me gaskiyar wannan magana?
Eh, ni a nan a jihar Kano, ɗan kai, kamar yadda a baya na gaya ma, shi faɗa idan muka zo muka yi faɗa, faɗan da ba ka fito na fito, ba ka da sa'a ta ba ni da sa'a ka, kowa nasara yake nema. Za ta yi wa ni idan ka kashe ni, faɗan da ba ne hukuma kuma ba ku bincika a kai ba. Hasali kuma ni ma idan kashe shi nai, ni shi ma ba za ku, tunda shi ya zo ne nan ya samu sa'a ta.
Nan wasu wuraren kisan da kai kanka tabbatar an yi kisan.
Ni kisa wacce na tabbatar garanti wacce hadda ni aka yi ta, akwai wani gaye a Lagos ana ce mai Ibrahim Gwaska. Wannan yes garanti, ni a gabana wannan ya ma mutu, ba ma a kan aji.
Suwaye suka kashe shi?
Mu ne nan, faɗa suka fito suna yi da mu su 'yan Kaduna, faɗan ya zama da 'yan Kaduna da 'yan Kano, haka muka yi faɗan.
Ka kira sunan wani wanda ka ce shi yake haddasa wannan faɗan daban har ya baka wa'anda sunan za a atakin da kuma exhibit da yake siyarwa. Kamar me da me yake baka?
Kamar shi Zirkiɗan Muhammad idan ya tashi.
A taƙaice me da me yake baka?
Kawai idan ya tashi yana ba mu kuɗi nan, kuma haka idan taro na siyasa ya zo yana ɗiban mu, ya ce a ɗibo mai kamar mutum kaza, za mu je gurin taron siyasa a je.
Kamar kuɗin ta yaya yake baka? Cash yake baka ko transfer ne ko ya?
Idan ba nema na ake ba a gari, ni da shi za mu haɗu ya bani cash, tunda shi dama mai illegal ba a rasa shi da cash. Hasali ma sai dai ya ba wani ma cash. Mai illegal ba a rasa shi da cash, sai dai ya ɗauki cash ya bani.
In kuma ba nan ba fa?
Idan kuma nema na ake yi, akwai lokacin da ina Abuja ya turo min da kuɗi. Akwai lokacin da muka yi faɗan unguwarsu ya turo min da kuɗi a gurin wani mai POS. Sannan sai wani lokaci zuwa na Abuja na ƙarshe, nan ma ya ƙara turo min da 20,000.
Hakika da ganin wannan bidiyon da makamantansa waɗanda suke ta fitowa 'yan kwanakin nan da wasu hotuna da Abdullahi Haruna Kiyawa yake sawa, za ka san cewa an fara samun zaman lafiya a jihar Kano. Tun daga lokacin da aka fara abin da Abdullahi Haruna Kiyawa yake masa laƙabi da kukan kura, an fara samun sauƙin kwacen waya da faɗan daba a cikin faɗin jihar. Wannan kuwa da taimakon hukuma gami da haɗin gwiwar wato faran hula waɗanda suke kukan kura suke kama 'yan ta'adda a lokutan da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin afkawa jama'a. Haka zalika taimaka da bayanan sirri da mutane makwabta suke yi ga jami'an tsaro yana taimakawa wajen ƙara kare lagon irin waɗannan shaiɗanun mutane. Hakika muna jinjinawa gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin da take da rundunar 'yan sandan jihar Kano wajen samar da zaman lafiya a cikin faɗin jihar. Muna kira ga sauran jihohi, musamman jihohin da 'yan fashin daji ke damun su, su yi koyi da tsare-tsaren da jihar Kano take bi domin samar da zaman lafiya a cikinta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.